Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shiri namu mai taken ƙalubale. Shirin da zai rinka bi lungu da saƙo domin tattaunawa da al'umma akan wani irin ƙalubale ne suka fuskanta a rayuwarsu, wanda har da kai da ba za su iya mantawa da shi ba. Shirin ƙalubale na wannan rana ya ci karo da wata matashiya wacce ta labarta mana ƙalubalenta na rayuwa tun bayan haɗuwanta da masoyin kafar sada zumunta na zamani.
Sunana Aisha Aliyu.
Na'am. Aisha Aliyu, wani ƙalubale kika taɓa fuskanta a rayuwarki wanda ba za ki manta da shi ba?
Ƙalubalen da ba zan taɓa mantawa da shi ba wanda ya faru da ni a rayuwana shine guy ɗin da nake soyayya da shi ya sace min waya.
Garin ya sace miki waya?
Daga na bashi gyaran waya, waya na ya samu problem, na bashi, na ce mai, ya ce in kawo mishi waya na zai kai a gyara min. So da na bashi waya na, ko ya aka yi, ko ya aka yi, ƙarshen ta dai ya ce gaskiya wayan nan ba za ta samu ba. Daga baya kuma na fara ji daga wajen mutane, wajen abokanan shi cewa sai da wayan yayi.
Na'am, kaman ke kin aminta da shi kenan, kin bashi wayan akan ya je ya gyara miki.
Eh, na amince da shi sosai.
To ba ki gani wannan kaman sakaci ne irin naku na mata, wanda kilan baka san mutum ba, rana tsaka kawai ka gan shi sai ka fara soyayya da shi, daga nan kuma abun da ba a so kamar irin wannan sai ya faru?
Eh to, kusan dai laifina ne zan ce, saboda dududu soyayya na da shi bai wuci sati 3 ba.
Na'am, amma kamar yaya da ya kai kika amince da shi haka da yawa?
Saboda ni gaskiya ina da saurin yadda, kuma yanda ya fito min cewa gaskiya yanda zan yadda da shi sosai haka, kamar dai yanda na yarda dai da shi a tunanina na yarda da shi, shi yasa na bashi.
Ina gani kamar ba zai iya yi miki ƙarya.
Ba zai iya min ƙarya ba, ba zai iya cutar da ni ba, ba zai yi abin da zai cuce ni.
Kawo yanzu ya kai tun yaushe kenan rabanki da ganin shi?
Gaskiya ya kai shekara 1.
Har yanzu ba ki gan shi ba?
Ko a hanya ban taɓa ganin shi ba.
To dama tun farko a ina kuka haɗu da shi?
Tun farko dai soja ne. A waya ya kira ni, ya ce ya samu namba na ne. So ban san dai yadda aka yi ba, kawai dai sai muka fara soyayya.
Na'am. To kuma har yau baki ƙara gamuwa da shi ba?
Har yau.
Ko wani abokin shi ko wani wanda kika sani na shi?
Gaskiya a'a.
To yanzu kaman wannan kin ɗauki darasi kenan akan rayuwar samarin zamani?
Gaskiya na ɗauki darasi ba kaɗan ba akan ba zan iya yarda da kowa ba sai dai wanda na shaƙu da shi ko ɗan uwana haka, saboda lokacin na yarda da shi, ko ɗan uwana ban yarda da shi kamar yadda na yarda da shi ba.
Yanzu da ki baiwa 'yan mata 'yan uwanki shawara, me za ki ce da su a wannan gaba?
Gaskiya ina ba su shawara kada su yi zaɓen tumun dare, su zauna su natsu, su fahimci halin mutum kafin su faɗa soyayya da shi.
To muna fatan zai zamanto an ɗauki darasi na kiyayewa don a tsira da ɗan abin da ke hannunka. Usman Shehu Shagari Rigasa,
DITV, gari ya waye.